Barka da zuwa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma buɗaɗɗiyar wasiƙa wadda kamfanin Saira Movies ya karɓe ta daga hannun fitacciyar jaruman nan, wato Nafisa Abdullahi, wadda ta rubuta domin dawowa ta ci gaba da gabatar da shirin Labarina. Sannan kuma mutane suna ganin cewa bai dace a ce wannan wasiƙa an rubuta ta da harshen Turanci ba, saboda ita ma ba Baturiya ba ce, sannan kuma yaren Hausa take ji, kuma shirin da ya haska ta, wato shirin Labarina, shirin kuma da Hausa ake yi. Don haka ya sa mutane suke ta jujjuya wannan wasiƙa, suke ganin cewa wannan rubutun kawai Labarina suke gani, wanda ake laƙabi da Labarina, kuma shi kaɗai ne shirin da ya fi haska ta a sabuwar shekara. Ga shi kawo yanzu an yi shekara ɗaya cif da fara wannan shiri, sannan kuma an neme ta an rasa a cikin wannan shiri. Wannan ya sa mutane suke ta me ya faru, me ya ja hankalinta, ko kuma me ya sa ake ƙoƙarin cire ta. Tun baya dai da ta rubuta wannan wasiƙar take ta tunanin aikawa domin yanayin yadda fim ɗin ya ci gaba da karɓuwa, sannan kuma ake ganin cewa kashe Mahmud da aka yi a cikin wannan shiri ya jawo tsaiko ga masu kallo. Haka zalika kuma labarin nawa dai ya ɗauko zafi duba da irin yadda ake ƙoƙarin cire ita ma Nafisa. Haka ne ya sanya ta rubuta wannan wasiƙa wanda muke ƙoƙarin mu ji ta bakinta akan wannan wasiƙa. Sannan kuma Labarina ya sha rawar gani domin yadda ya samu karɓuwa a gidajen tibuka, sannan kuma mutane suka fi mai da hankali gurin kallonsa saboda irin abubuwan da ke tattare da cikin shirin. A yanzu labarin ya karkata gurin yadda aka ɗauke Nafisa Abdullahi, sannan kuma ake ƙoƙarin dawo da ita. Hakan ne ya sanya ta rubuta wannan wasiƙa. Wasu na ganin cewa afuwa take nema domin Aminu Saira ya dawo da ita cikin wannan shiri, ba kamar yadda aka nuna mutuwar Mahmud ba. Tun a kwanakin baya wasu ke ta yaɗa raɗe-raɗin cewa wannan labarin nawa kuɗi ne ya sa ba a ba wa jaruman, hakan ne ya sanya suka rubuta takardar neman ba da kuɗi ko kuma takardar rubutawa wadda suke neman wani kuɗi miliyan 2 a duk wata. Tun daga daraktan dai yake ƙoƙarin yin waje da waɗanda suke da irin waɗannan ƙuduri, hakan ne ya sanya ake ƙoƙarin rage waɗanda suke da irin waɗannan ƙuduri domin ba sa ganin cewa za su iya ba da wannan kuɗi. Mun so mu ji bakin marubucin labarin da kuma wanda ke da daraktan ɗin wannan shiri, amma ku biyo mu a nan gaba za mu kawo muku.